Da kabinetin nashi da manya-manyan alaramomi da shehunai da 'yan uwana almajirai, sauran masoya manzan Allah da masu jin ma'anisa maza da mata, salamun alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina a bakunan gaba ɗaya, farawa da mai girma sarkin wannan gari da dukkan 'yan uwa musulmi. Ina a bakunan ina miƙa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da riskar wannan cikakkiyar dama da wannan jinkiri mai tarin albarka, wanda an Allah ya baka shi to babu shakka ya nufe ka da gagarumin alkhairi. A kiyaye me nake magana. Na ce wannan damar da Allah ya ara mana, wato jinkiri da kasancewa cikin wannan masallaci mai albarka, hususan a irin wannan lokaci kuma irin wannan kwanuka na ƙarshen wata mai albarka na Ramadana. Kar a manta da abin da na faɗa, dama a kanta nake so na lokaci. Dama, dama, dama. Hikima godiya daga Allah subhanahu wata'ala shi ne ya dinga shela a Qur'ani bisa da wannan neman albarka a nan masallacin nan. In ba a manta ba, bana buɗe wasu kalmomi sai na ja wannan aya mai albarka don tana mana ita. Ji nake a raina ko ita kaɗai na faɗa na tafi nan ban mana da bitarta ta ishe mu. Wa iz ta'azana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Duk gaskiyar zancen Allah, zancen Alƙur'ani, amma sai da ya rantsa ya ce idan ne muku baiwa kuka gode to babu shakka zan ƙara muku, amma idan na muku baiwa kuka bijire ba gode ba to zan muku azaba. Shi ne ma na inna azabi la shadid, ma'ana yana faɗakar da mu ita zai yi idan ya bayar ba a gode masa ba. To shi yasa na ce mu daɗa godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufi mu da wannan babban arziki, riskan wannan kwanuka masu albarka a wannan ɗaki nashi mai albarka, kuma ƙarshen wannan littafi mai albarka da wannan hafizan alƙur'ani, wanda a bara na faɗa muku ba duk malami Allah ke abin da yau malam soyayya ba, sai dai a raba ko a baka sanin fasara, wancan kuma a bashi hadda. Amma shi Allah ta ɗabe gaba ɗaya guda biyu, da haddar da rubutun da kuma sanin fasara. To a mutane ba kowa ke haka ba, na haka an wa turawa ni'imar da ba duk gari aka yi ba. Da haka na ce mu buɗa mu gode wa Allah dan wani ni'imar zama ta ɗore gwargwadon iko. To abu na biyu, kamar da nake magana akan dama, Allah ya ara wa bawa dama. Duk abin da Allah zai baka na ni'ima bayan ya samar da kai, to baran ya baka dama ne, ya baka iko. A matsayinka nawa? A matsayinka na halifar Allah, halifar manzon Allah a bayan ƙasa. Duk raunin nan namu da rashin kirkin nan namu da muke ciki, kowa ya san kansa, ba mu da kirki, azzalumai muke, maƙaryata muke, mayaudara muke, mafi yawan wannan ƙur'anin da ake karanta mana ake fassara mana, akasari ta bayan kunne ke wucewa, sai ɗan abin da ba a rasa ba. Annabin da muke ta tutiya da shi, akasarinmu ƙaryar ƙaunarsa muke yi, wallahi al'azim. Ina ba da haƙuri, na tabbata a taron nan ba za a rasa waliyan Allah ba, soyayyu waɗanda su ba haka suke ba. To dan Allah su gafarce ni, wallahi ba da su nace ba, da kaina nake da ire-ire na raunana a imani, raunana a suluki. Kuma ina faɗa ne farawa da kaina da duk mai hali irin nawa dan mu gyara. Fa zakir fa inna zikira tanfa'ul mu'minina. Ka tunatar, tunatarwa tana amfanar mu'mini. Dan haka mu yi amfani da wannan kwanuka masu albarka waɗanda muka taru a nan don mu wannan ma'anar alƙur'ani ɗin. Me nake nufi da kalma ta dama da na faɗa?
Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa da mu ka ribaci abubuwa guda biyar kafin abubuwa guda biyar su zo maka, ba maka wata sun zo maka. To a ciki har da rayuwa, ya ce kafin mutuwa, har da lafiya kafin cuta, har da wadata kafin talauci, har da samun iko kafin rashin samun iko. Yau gare ka take da jiya, amma an jima da gobe kai ma shaida ne, ba ka da tabbas, ba ka da tabbas. Ba lallai kayan da ka saka a cikinka yanzu ka saka nan ya zama ka cire wa kanka ba, da yiwa cire maka su za a yi. Dole ne ka saka haka a ranka. Kowanne muna Allah ya ba shi dama iri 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 iri. Wasu sun san wata sun san dama da ka ba wasu, wasu ba san ta ba. Amma dai lalle ka manta da cewa Allah ya faɗa zai tambaye ka akan ni'imar da ya baka, babba ce ko ƙarama. La tus'alunna yawma idhin anin na'im. Da rantsuwa na ce sai na tambaye ka a ran lahira a ni'imar da na baka. Na yi faɗi kalmar halifa a farkon zance na cewa kai ɗin da ni ɗin da ke ɗin da kowa da kowa, muddin kana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, da a ranka kai ɗin a yau kai ne wakilin Allah a bayan ƙasa. Saboda inda za a ce waye wakilin manzon Allah a inda kake, in ka zuke ka ce a ba kai ba ne wane ne, to wani ya nuna cewa ba san kanka ba, ba ma ka san me Allah ya maka ba. Sanda Allah ya faɗa a Qur'ani, inni ja'ilu fil ardi khalifa, zan sanya halifa a bayan ƙasa. Ba Allah yana hira da mala'iku ba? To yanzu wanda ya sa a bayan ƙasa halifa ba annabi Adam ba ne? Yanzu yana ina? Ba ya tafi ba? Ya koma ga Allah, ya iya damarsa, ya cinye, ya tafi. Kuma Allah zai tambaye shi akan abin da ya yi. Mun shaida ya ba da wajibinsa kuma ya iya ikonsa. Da ya tafi hannun waya ba duniya ba lokaci, amma tafi ba hannun wani annabin ya bari ba, shi ma ya gama ya tafi, wani annabin ya tafi, wani annabi, har aka zo kan uwa uba shugaban annabawa na Rasulullah. Ya samu duniyar nan a cikin yanayi ƙazami, kowa ya san tarihin nan ya same mu, ko ba haka ba? Me ya ce? Fa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Kuna kan gabar wuta, sauran irin ku fada, annabi Muhammad ya ce ta kurga ita. Kan manta da wannan gaba. To yanzu shi annabin sallallahu alaihi wasallam yana ina? Ba ya koma ga Allah dan ya huta ba a matsayin dan adam, ya gama shekarar 63 ya koma ga Allah. Ya bata a hannun wa? Baradan alayensa, Sayyidina Ali da sauran ahalinsa, da baradan sahabbansa, Sayyidina Abubakar da sauran mataimakansa. Yau duk suna ina? Ba sun koma ga Allah ba? Yanzu kenan waye aka bari amanar wannan Qur'anin da wannan al'ummar? Ka yi haƙuri a duk launinka, duk launi na, duk lalacewar mu, mu ne za a tambaya. To in ce ina musulmi, mu ne musulmi. To idan Allah ma ya wakilci Allah sallallahu ya wakilci Allah da Alƙur'ani da bayani, da girma sarki ya wakilci Allah da manzan Allah da riƙon amana da tattalin talakawa, gwamna haka, sarki haka, shugaban ƙasa haka, ciyaman mai unguwa, kai a matsayin na mai gida haka, a gidan ka riƙe naka iko. To kowa za a tafi kan irin damar da aka bashi. Allah ba zai baka ba, saboda kai ma sunan ka halifa a bayan ƙasa. Dan Allah ya ce, ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen wannan ayar, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukan ku makiyaya ne, kuma kowa za a tambaye shi kan abin da aka bashi kiwo. Da haka mu tsaya tsayin daka mu kiyaye wannan kiwon da Allah ya ba mu, ko mun ƙi ko mun so, Allah ce sai ya tambaye mu a ran lahira. To wannan ke so mu kiyaye akan ta, mu san za a tambaye wa dama mace insha Allah ba makawa. Kalma ta ta ƙarshe, ummatu Muhammadin, akwai nukudodi muhimmai na san kun yi su ko a shekarun baya ko a bana, wanda su suka rage wa musulmi a yau wajen rainon imanin. An ji na faɗa? Sun rage mana yau a wajen rainon imanin. Mu tuna wa 'yan uwanmu ƙananan ɗalibai ire-ire na da ire-iren mu maza da mata, Me ya sa a yau muka liƙe wa Sayyidina Rasulullahi, muka liƙe Qur'ani, duk da wannan halin namu na ba ma yin irin yadda suka faɗa, mu shaidu ne akan haka. Amma me babban abu ne ya lalashe zukatanmu shine an ce da na gaba ake ganin zurfin ruwa. Mun shaidi gaskiyar Alƙur'ani, mun shaidi gaskiyar manzon Allah, kuma mun shaidi gaskiyar Allah uwa uba da ya rubuta ya aje kataballahu me a gaba Allah ramma la aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya ce lallai na rubuta dai alƙawari, na tabbatar ni da manzanni na ne za mu rinjaye a bayan ƙasa. Da haka duk lalacewa ko me za a yadda za ta kai a ciki, to dai wannan gaskiya ta manzan Allah ta kullu. Duk da nake so aje mana a yaƙin Badar, na aje mana a fitowar manzan Allah daga gidan Arqam ibn Arqam, da kuma wannan ƙarnin namu ba uku ba kenan fitowar annabi gidan Arqam ibn Abi Arqam. Su nawa ne a sannan? Su 30 ne.